Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmai, yana daga cikin ababen da ya wajaba akan duk musulmi ya rinka tuna da su kuma ya rinka sa su a ran shi, cewa in dai baka sa Allah a cikin rayuwarka ba, baka sa Allah a cikin lamurranka ba, to wallahi rayuwarka ba za ta taɓa kyau ba, kuma rayuwarka ba za ta taɓa armashi ba, ko ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali da natsuwar zuci da ake nema. ‘Yan uwa musulmai, idan muka kalla duniyan nan da abin da ke cikinta na Allah ne, mu kuma bayan Allah ne, da mu ‘yan adam da aljannu kuma Allah ya halicce mu ne don mu bauta mai, kamar yadda ya gayya a Qur'ani, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Duk abin da ke cikin duniyan nan da kyale-kyalinta Allah ya yi shi ne saboda mu mu unhwana da shi. Allah ya mana komai, kuma ba za mu iya ƙididdige ni'imomin Allah a kanmu ba. Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan ma kuka yi ƙoƙarin ƙididdige ni'imomi da albarkatu da Allah ya yi muku, Allah ya ce ba za ku iya ba. Allah nan maɗaukakin sarki abinda yasa ya halicce mu kawai shine mu bauta mai. To kaga ba yadda za ta yiwu ka zauna cikin zaman lahiya da kwanciyar hankali in ka ƙi kai ibadar da yasa Allah ya halicce ka domin ta kaka duniya. Domin komai ya maka, ya halicce ka, ya busa maka rai, ya daidaita halittar ka, ya baka iskan da zaka shaƙa, ya baka ci, ya baka sha, ya baka arziki, ya baka komai. Sai ya ce bauta mini. To sai ka bijire, kuma da kai da duniyar shi ke juya ku, kai ka san ba za ka zauna lafiya ba. Shi yasa da yawa da muke ganin muna wahala, muna shiga kunci da rashin zaman lahiya, wallahi mun bijire ma Allah. Duk wanda ya ƙi bin Allah, ka cira Allah a lamarinka, wallahi ba za ka ga daidai ba. Rayuwar musulmi ya kamata ne gaba ɗaya Allah shi ne a gaba. Abinda duk Allah ya farillanta ma na ibada da tauhidi da sallah da azumi da zakka da nisantar haram da barin sabo, to dole ka bi dokar Allah. In ko ka ƙi bin wannan dokar, to ba za ta yi ma da daɗi ba. Don duk lokacin da kake saba ma Allah, kamar kai da kanka ne kake tsokano ma kanka bala'i da musiba. To kuma Allah in ya tashi kama ka ko ya tashi finir ɗinka, to baka san ko ta ina jarrabawar za ta zo ba, baka san ta ko ina bala'in zai zo ba. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Rundunonin yaƙin Allah ba wanda ya san iyakacin su sai Allah. Ya ga damar ya jarrabe ku da rashin tsaro, ya ga damar ya jarrabe ka da wata rashin lahiyar da za ta hana ka sukuni da jin daɗi, ya ga damar ya jarrabe ka da wani ɗa fitinanne wanda zai haddabe ka ya hana ka kwanciyar hankali, ya ga damar ya jarrabe ki da miji fitinanne wanda ba yadda kika iya da shi, ya ga damar ya jarrabe ka da mata wadda za ta gallaza ma saboda ka kima Allah biyayya. Ko kasuwancin ka yake rikicewa, ko rayuwarka, ko irin kayi karatu aikin nan ya gagara, kana ta wahala, to ya kamata ka gaggauta binciken kanka. Saboda ba a tsokano bala'i kuma hankalinka ya zo ya kwanta. A'a, Allah ba zai halicce ka dan ka bauta mai ka cire kanka daga bautar Allah kuma ka yi tsammanin zaka zauna lafiya. Da yawa a cikin mu yau addini sun maida shi wani abu ne na daban, sun maida shi a hagu. Za ga mutum ba ruwan shi da dokokin Allah, ba ruwan shi da Qur'ani, ba ruwan shi da hadisi, ba ruwan shi da sauraron wa'azi, sallar ma sai ya ga dama yake yi kuma yadda ya ga dama yake yin ta. Ilimin addini bai sha mai kai ba. A rayuwar auren shi in ya tashi za ya yi aure, ba ruwan shi da dokokin Allah, kada ya taka su. Idan mutum ya samu aihuwa, ba ruwan shi, abin da yake so yake yi. Idan mutum yana aikin gwamnati, yadda ya ga dama ya ci hanci, yadda ya ga dama ya aikin da ya ga dama ya yi abin da yake so. Idan mutum ɗan kasuwa ne, ya ci haram, ya ci riba. Idan mutum gama garin mutum ne, ya cutar da makwabta, ya zalunci wannan, ya tsokani wancan, ya zagi wancan, ya yi ma wancan kazahi, ya gulmar wannan. Idan ma'aikacin hannu ne, In aka bashi aiki yayi abin da ya ga dama, ya zalunci mutane, ya ci mutuncin mutane. Kuma wai a haka wai muna so mu zauna lahiya, wai a haka muke so wai Allah ya bar mu. To idan dai muna son mu zauna lahiya, to wallahi mu bi Allah. Duk wanda ya ƙi bin Allah, wallahi sai ka wahala. Ko da mutane a ganin ido suna ganin ka cikin manya-manyan gidaje ko manya-manyan motoci ko manya-manyan makami, a'a, zuciyarka ba za ta zauna lahiya ba. Duniya ko ba abin da yake azabtar da ɗan adam kamar damuwar zuci. Dan damuwar zuci idan Allah ya barka da ita, ita za ya sa ga kana cikin ni'imar duniya, cikin gida mai kyau, mota mai kyau, mata mai kyau, komai naka na duniya na zahiri za a gan shi daidai, amma kuma sai a kana ta zuƙewa, dukka ya kuce, baka da natsuwa, saboda baka bi Allah ba. Ka'idar Allah ce, wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya juya ma ambaton Allah baya, yayi watsi da Allah a rayuwar shi, ba ruwanka da addinin Allah, to Allah ya ce kana cikin rayuwar take mai kunci. Idan kunne ya ji, gangar jiki ya tsira.